A labaran za ku ji cewa gwamnatin tarayya ta amince da kasafin kuɗin shekarar 2025 da ya kai kimanin naira tiriliyan 47.9. A kuma labaran za ku ji cewa kotun ƙoli ta yi watsi da ƙarar da ke ƙalubalantar dokar kafa EFCC. Daga ƙetare a labaran za ku ji cewa an rufe makarantun firamare a faɗin Delhi da ke ƙasar Indiya saboda hazo. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin. Sunana Sadiqat Aisha Umar Mai ɗauke da cikakkun labaran duniya daga nan sashen Hausa na TCR. Majalisar Zartarwa ta amince da kasafin kuɗin ƙasar nan na shekarar 2025 da ya kai kimanin naira tiriliyan 47.9. Ministan kasafin kuɗi da tsare-tsare Atiku Bagudu ne ya bayyana haka a ranar Alhamis, bayan kammala taron majalisar da Shugaba Bola Tinubu ya jagoranta. Kasafin kuɗin ya ƙunshi manyan ayyuka da kuma na musamman da za a gudanar a faɗin ƙasar nan. Ya kuma ce za a ciyo sabon rancen da ya kai naira tiriliyan 9.2 don cike giɓin kasafin kuɗin na shekarar 2025. Ya ce an yi hasashen samun bunƙasar yawan kayayyakin da ake samarwa a cikin gida da kashi 4.6 cikin ɗari. Majalisar Kula da Harkokin Shari'a ta ƙasar nan ta bayar da shawarar yi wa wasu manyan alƙalai biyu ritaya saboda laifin yin ƙarya a shekarunsu na haihuwa. Cikin wata sanarwa a ranar Juma'a, National Judicial Council (NJC) ta ce ta gano alƙalin alƙalai ta jihar Imo, T.E. Chukwuemeka Chikeka, da shugaban kotunan shari'ar Musulunci na jihar Yobe, Babagana Mahdi, sun aikata laifin. Hakan nan majalisar ta ɗauki matakin kan wasu alƙalan da suka haɗa da na yin gargaɗi da hana su albashi da kuma saka musu ido bisa laifuka daban-daban da suka aikata. A cewar sanarwar, binciken NJC ya gano alƙalin alƙalai na Imo na da ranakun haihuwa biyu, na 27 ga watan Oktoba shekarar 1956 da 27 ga watan Oktoba shekarar 1958, yayin da shi kuma shugaban kotunan shari'a na Yobe yake da ranakun haihuwa har guda uku daban-daban. Bisa wannan dalilin ne ya sa majalisar ta ce ta baiwa gwamnatin jihar Imo da ke kudancin ƙasar nan shawarar yi wa mai shari'a Chikeka ritayar dole tare da ƙwace albashin da ya karɓa tun daga ranar 21 ga watan Oktoba shekarar 2021. Kazalika majalisar ta baiwa gwamnatin jihar Yobe shawarar yi wa mai shari'a Babagana Mahdi ritaya ta tilas, wanda ya kamata ya yi tun shekara 12 baya da suka wuce, sannan kuma ya dawo da albashin da ya karɓa na tsawon waɗannan shekarun. Duk da cewa an fara gudanar da binciken tun kafin shugaban majalisar kuma alƙaliyar alƙalai ta ƙasar nan, wato Kekere Ekun, ta samu muƙamin, matakan sun yi daidai da alwashin da ta ɗauka na dawo da ƙima da martabar ɓangaren shari'a a ƙasar nan. Lamarin na zuwa ne yayin da ƙungiyoyi da 'yan gwagwarmaya ke caccakar ministan Abuja Nyesom Wike saboda biyan wasu alƙalai 40 kyautar gidaje, abin da ya ce yana ɗaya daga cikin manufar gwamnatin Bola Tinubu. A jihar Kano ana ci gaba da cece-kuce da musayar ra'ayoyi bayan da gwamnan jihar ya rantsar da sabon shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso. Wata babbar kotun jihar ce ta yi hukunci game da shari'ar dambarwar shugabancin ƙaramar hukumar, wanda ɗaya daga cikin masu jayayya kan takarar shugabancin ƙaramar hukumar ya shigar. An shafe lokaci mai tsawo kafin a rantsar da sabon shugaban ƙaramar hukumar, duk da nasarar da jam'iyyar NNPP ta samu saboda dambarwar shari'ar. Rahotanni na cewa Gwamna Abba Kabir Yusuf ya rantsar da sabon shugaban ƙaramar hukumar ta Kumbotso ne bisa dogaro da hukuncin kotun da ya dakatar da zartar da hukuncin farko, wanda lauyoyin jam'iyyar NNPP suka nema. A nan kuma a ranar Juma'a ne aka binne tsohon babban hafsan sojin ƙasa a babban birnin tarayya Abuja, Janar Taoreed Lagbaja. Tun da fari gwamnatin tarayya ta ce babban hafsan sojin na ƙasa ya rasu ne ranar 5 ga watan Nuwamban shekarar 2024, yana da shekara 56, a wani asibiti da ke jihar Legas, bayan fama da rashin lafiyar da ba a bayyana ba. Tun kafin tabbatar da rasuwarsa dai, an fara raɗe-raɗin cewa babban hafsan ya rasu a sanadiyyar cutar kansa a wani asibiti da ke ƙasar waje, inda wasu waɗanda suke yaɗa maganganun suka ringa cewa an ɓoye rasuwar ne saboda masu rububin neman maye gurbinsa. Kazalika Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya karrama marigayin tsohon hafsan sojin ƙasar nan, Laftanar Janar Taoreed Lagbaja, da lambar CFR. A wani labarin kuma, kotun ƙolin ƙasar nan ta kori ƙarar da wasu manyan alƙalai na jihohi suka shigar, inda suke ƙalubalantar dokar da ta kafa hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC. Tawagar alƙalai mai mambobi bakwai da alƙali Uwani Abba Aji ta jagoranta sun amince da korar ƙarar saboda bata cancanci a saurare ta ba.
Ƙarar, wanda alƙalai na jihohi 16 suka shigar, na neman a rushe EFCC, yayin da wasu jihohin suka janye daga ƙarar, wasu suka ƙi yin haka, inda suka ce za su ƙalubalanci lamarin. Jihohin da suka shigar da ƙarar sun haɗa da Ondo, Edo da Oyo da Ogun da Nasarawa da Kebbi da Sokoto da Jigawa da Enugu da Benue da Anambra da Plateau da Cross River da kuma Neja. Sai dai a lokacin sauraron ƙarar ranar 22 ga watan Oktoba, jihohin Imo da Bauchi da kuma Osun su ma sun shiga cikin ƙarar, yayin da Anambra da Ebonyi da kuma Adamawa suka sanar da janyewa daga ƙarar. Daga ƙetare, an rufe makarantun firamare a birnin Delhi na ƙasar India saboda gurɓacewar iska, a cewar jami'ai. A wata sanarwa a shafin X, ministan birnin Delhi ya ce za a koma ɗaukar darussa ta intanet har sai abin da hali ya yi saboda hazo da ya mamaye birnin. Delhi da maƙwabtan birane na fuskantar gurɓacewar iska wanda ake barazana ga lafiyar al'umma. A ranar Alhamis, iskar da ya gurɓace ya kai sau 50, wanda Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce shi ne matakin da ake so na iska mai lafiya. Delhi da wasu jihohin da ke arewacin ƙasar ta India na fuskantar hazo lokacin bazara saboda ƙaruwar yanayi da iska mara kyau da kuma gurɓataccen iskan ababen hawa ke fitarwa. Yanzu kuma sai labarin wasanni tare da Sabiu Abdullahi.
A cikin shirin labarin wasannin namu na yau, za mu zaɓo muku wasannin da suka fi ƙayatarwa waɗanda aka buga a wato jiya Juma'a, inda har yanzu ake fafatawa domin neman gurbin shiga gasar cin kofin Afirka wanda aka fi sani da AFCON, inda aka fafata a jiya Juma'ar tsakanin Gambia da Comoros. Sai dai Gambia ta sha kashi a hannun Comoros da ci 2-1, yayin da Morocco kuwa ta zazzagawa gaban ƙwallo 5-1. Ita kuwa Botswana da Mauritania sun tashi kunnen doki. Egypt ma dai bata samu nasara akan Cape Verde ba, duk da wasan ya ƙare ne shi ma kunnen doki. Haka Angola da Ghana kunnen doki suka tashi suma, yayin da Ivory Coast ta sha kashi a hannun Zambia da ci 1 mai ban haushi. Mali kuwa ta lallasa Mozambique da ci 1 mai ban haushi ta ma, yayin da Uganda ta sha kashi a hannun Afirka ta Kudu da ci 2-0. Idan kuma ka leƙa can Europe UEFA Nations League da ake bugawa a Turai, za mu ga inda Portugal ta samu tagomashi, ta samu nasara akan Poland da ci 5-1, yayin da Scotland ta lallasa Croatia da ci 1 mai ban haushi. Denmark kuwa ta sha kashi ne a hannun Spain da ci 2-1, yayin da Switzerland da Serbia suka tashi kunnen doki. To kuna iya cigaba da bibiyar mu domin samun cikakkun rahotanninmu na wasanni da sauran al'amuran yau da kullum. Sabiu Abdullahi.
To madalla, gaida Malam Sabiu, wanda kuma da rahoton na Malam Sabiu ne kuma labaran namu ya zo ƙarshe. Amma kafin nan, ma bitar muhimman kanun su. A labaran tun da fara kun ji cewa gwamnatin tarayya ta amince da kasafin kuɗin shekarar 2025 da ya kai naira tiriliyan 47.9. A kuma labaran kun ji cewa kotun ƙoli ta yi watsi da ƙarar da ke ƙalubalantar dokar kafa EFCC. Da ƙetare, a labaran kun kuma ji cewa an rufe makarantun firamare a faɗin Delhi saboda hazo. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, YouTube, TikTok da kuma shafinmu na Instagram domin samun rahotannin labarai da kuma shirye-shirye da zarar mun ɗaura.